Labarun duniya da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na kan hanyarsa ta shiga cikin China. A yau ne za a fara sauraron ƙarar da ake zargin shugaban Brazil Jair Bolsonaro da yunƙurin juyin mulki. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa al'ummar Falasɗinu tayin dala 5,000 ga duk mutum ɗaya. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. A wata ziyara, shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na kan hanyarsa ta zuwa Beijing don kallon atisayen soji don tunawa da ranar da Japan ta miƙa wuya. A wata sanarwa da fadar Pyongyang ta fitar, ta bayyana cewa shugaban Koriyan ya hau jirgin ƙasa daga Pyongyang inda zai ziyarci ƙasar China. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Falasɗinawa tayin dala 5,000 ga duk mutum ɗaya, muddin suka ja da baya suka kauce don daidaita yankin zirin Gaza da Isra'ila ta mamaye. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban ya bayyana cewa zai ba da kyautar dala 5,000 ga duk wani Bafalasɗine da ya kauce daga yankin zirin Gaza. Tuni dai shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi watsi da kiran shugaba Donald Trump. A yau wata kotu za ta zauna don sauraron ƙarar da ake zargin tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro da yunƙurin kifar da gwamnati. A watannin da suka gabata ne shugaba Jair Bolsonaro, bayan shan kayi a zaɓen da aka yi da sabon shugaban ƙasa Lula da Silva, ya harzuƙa matasa wanda suka tunkari kadarorin gwamnati a Brazil. Tuni dai aka yi masa ɗaurin talala. Ƙarshen labarun duniyar.